Yanzu yanzu kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Abdulmalik Tanko wanda ya kashe Hanifa. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi sa. Rahotanni daga birnin Kano Dabo sun tabbatar da cewa wata kotu a nan cikin birnin Kano ta yanke wa Abdulmalik Tanko da wanda ya taimaka masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bugu da ƙari, kotun ta yanke wa budurwar Abdulmalik wanda aka haɗa baki da ita a farko hukuncin shekara 2 a gidan yari. Wannan kes ne da ya ɗau hankalin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya tun bayan faruwar al'amarin. Shi dai Abdulmalik Tanko, wanda ya kasance shugaban wani makaranta, ana zarginsa da kashe ɗalibarsa mai suna Hanifa wadda bata wuce 'yar shekara 4 zuwa 5 ba. Yau dai gaskiya ta yi halinta, kuma da dama za su yi farin ciki da wannan hukunci da kotun ta yanke na rataye shi wannan makashi mai suna Abdulmalik Tanko don ya zamo izina ko darasi ga masu irin halaye nasa. To Allah ya kyauta ya kuma shirya mu baki ɗaya. Dama ita zuciya idan ka biye mata ba inda za ta aje ka sai a tashar dana sani. Kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora.